بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa masu albarka, na garzayo na sami har ma sun fara sa wa'azi tsoho. Kahin mu ci gaba, akwai gagarumar sanarwa. Insha Allah, 'yan uwa masu albarka, 3 ga watan 1 2025 da 4 ga watan 1 2025, muna da gagarumin wa'azi na ƙasa da ƙasa a garin Gaya Doso, insha Allah. Kenan, insha Allahu, muna da gagarumin wa'azi na ƙasa da ƙasa, wato yanzu kwana 30 ba ɗaya ya rage a garin Gaya ta Doso, in Allah ya yarda. 'Yan uwana masu albarka, hakanan Asabar wannan mai zauwa, wannan Asabar, insha Allahu, muna da gagarumin wa'azi na karkara kamar yadda muka saba a garin Ashe. A garin Ashe, ga ta nan kahin ka kai kaɗa ta sai ka ratse, muna da gagarumin wa'azi da muka saba gabatarwa kowane wata a wannan gari na Ashe. Da haka ba tare ɓata lokaci ba kuwa, za mu tsunduma cikin darasin. Idan ba ku manta ba, sati da ya gabata mun kwana akan bayani akan al'aura, yanda musulmi zai sitirce al'aurar shi a cikin sallah. Wato, kamar yadda muka karanto, satirce al'aura sharaɗi ne na ingancin sallah. Idan mutum bai sitirce al'aurarsa ba, sallah ba za ta inganta ba. Babu sallah sai an sitirce al'aura. To da haka za mu gani hukunce-hukunce na shari'a da suke da alaƙa da sitirce al'aura. Kuma za mu gani ita al'auran nan kala nawa ce. Insha Allahu shi ne darasinmu a yau. Malamai suka ce, al'auratu al-mughallaza wal mukhaffafa min ar-rajul wal mar'a. Hukunce-hukunce da suke da alaƙa da sitirce al'aura, al'auran kuma iri biyu ce, akwai al'aura mai kabri, ma'ana babba al'aura, akwai al'aura mai sauƙi, ma'ana ƙaramar al'aura wadda bata kai babba ba. Malamai suka ce al-mughallaza min ar-rajuli, al'aura mai kabri, babba al'aura wadda ita ce mafi girma ɓangaren ɗa namiji, abinda zai sitirce, wato ya abin nan rihe da tufafi kafin ya yi sallah. Malaman suka ce as-sau'atan, babba al'aura a wajen ɗa namiji wadda ta yi tsanani ga rihewa, wadda idan ba a rihe ba babu sallah, matuƙar akwai ikon rihe ta, su ne sau'atani wa humal qadam azzakar ma'al unthayayn. Shi ne al'aura ta gaba mafi girma, mafi kabri. Wace al'aura ta gaba? Shi ne wato zakari na ɗa namiji da kuma marena na ɗa namiji, ko kace golaye na ɗa namiji. Wa min al-mu'akhkhari ma bayna al-alyataini wa huwa famu dubur. Wannan su ne mafi kabrin al'aura gaba. Sai mafi kabrin al'aura a baya shine wato abin da ke tsakanin abin nan ne a mazaunai ko kace duwawu na ɗa namiji, shine bakin dubura. To wannan su ne al'aura mafi girma, mafi kabri, waɗanda idan musulmi bai rihe su bai sallah, alhali yana da ikon rihe su, to babu sallah. Sai abin nan al-mukhaffafa min, al'aura wadda take ba mai kabri irin wannan ba, daga ɗa namiji. Su ne al'alyatani wal'anatu walfakhazan. Su ne wato mazaunai ko kace ɗuwawu, wato da abin nan ne wal'ana, da kuma wato abin nan kinshi daga cibiya abin da ya yi ƙasa, wato shi ake ce ma'ana kahin a kai ga abin nan zakari, maran mutum, mara. Walfakhazani da kuma cunansa guda biyu. To da haka da abin nan da mazaunan ɗa namiji da mara shi da kuma wato cunan shi, waɗannan su ne al'aura wadda ba mai kabri ba. To, al-mughallaza min al-mar'atil hurra, al'aura mai kabri na daga ɗiya mace, ɗiya wadda ba baiwa ba, a musulunce, a shari'ance ya take ne? Malaman suka ce, wato ai shi ne bin nisbati lis-sala, wato abin nan dangance da in za ta yi sallah, wato batnuha wa ma hadhal batn, shine cikinta gaba ɗaya da abin da duk ke dabra da ciki har baya, shi ake nihi da wa ma hadhal batn hadha. Wa min as-surrati ila ar-rukbati bi ikhraj ar-rukba. Hakanan kuma wato daga cibiyar mace zuwa gwiwanta, tare da ko da ɗan gyabto ya fitar da gwiwan ba su shigo ciki ba. Nan duk al'auran mace ce mai kabri, wadda idan ba ta suturce ta da tufafi ba, wato matuƙar tana da ikon suturcewa babu sallah. Kamar yadda za mu gani, ita ɗiya mace hatta wato al'auran wadda ba mai kabri ba, wajibi ne ta rihe kafin ta yi sallah. Fadakhala fil mughallaza al'alyatani wal fakhazani wal ana. Yana shiga cikin al'aura mai kabri mai girma ɓangaren ɗiya mace shine wato abin nan ne ya, abin nan, wato abin nan mazaunayanta guda biyu da kuma cunanta guda biyu da kuma mararta. Waɗannan duk suna cikin al'aurar ɗiya mace, ɗiya mai kabri. Wa auratuha al-mukhaffafa, sai al'aurar ɗiya mace wadda ba mai kabri ba. Sadaruha shine gabanta, wa ma hadhahu min zuhariha, wato shine gabanta da abin da ya dabranci gabanta, shine wato bayanta, setin gabanta har zuwa baya, duka al'aura ce ta amma wadda ba mai kabri ba. Wato kana katafiha au ghaira, shin ya shahi kafaɗunta koko abin da ba kafaɗu ba, duka dai abin da ke dabra da gaba al'aura ne na ɗiya mace, amma wadda ba mughallaza ba. Unquha li akhirir ra's, kuma wuyanta tun daga farkon wuya ƙasa har zuwa ƙarshen kai yana cikin al'aura wadda ba mai kabri ba. Wa rukbatuha li akhiril qadam, hakanan kuma daga gwiwanta na ƙawahu har zuwa ƙarshen tafinta, takon ƙawahuwanta, duka al'aura ne wadda ba mai ƙarfi ba cikin sallah. Amma wa yahrumu nazaru fi auratiha al-mughallaza wal mukhaffafa, amma haramun ne dan karkaji an ce akwai al'aura mai ƙarfi, mai kabri, mai girma da kuma al'aura mai sauƙi, ka yi dibin ko kana iya kallon macen da ba taka ba ta ɓangaren al'aura wadda ba mai kabri ba. Aka ce duka yana zama haramun ka kalli matar da ba taka ba, al'aurata babban mai kabrin ko kuma mara kabrin, ƙaramin al'aura, duka yana zama haram. To sai hukuncin al'asitirce al'aura a cikin sallah. Malamai suka ce, Yajibu satrul auratil mughallaza ma'al qudrati ala satari. Wajibi ne ga masallaci, namiji ne ko mace, lalle ne mu suturce al'auranmu mai kabri tare da wato ikon suturcewa. Matuƙar musulmi na da ikon suturce al'aurar shi, ya rihe jikin shi in za ya sallah, wato lulluɓe al'aurar shi mai kabri kamar da maka ambata, to wajibi ne, dole ne, wato matuƙar da ikon suturcewa ya suturce. Wa huwa wajibun shartun, idan baka sani ba, dole ne kuma sharaɗi ne na ingancin sallah. Matuƙar baka sitirce al'aurarka ba mai kabri, mai ƙarfi, mai girma, tare da kana da ikon suturce ta, to sallarka babu, ta lalace. Warrajihu anna man salla makshuful auratil mughannam fa in lam yajidi, fa in lam yastati, salla uryana. Malikawa manyan malamai a imma suka ce, to idan bai samu abin da zai suturce al'aurarsa ba, to ya zai da sallah? Suka ce zai yi sallah tsirara. Yana nan tun cikin Akhdari an ce mallam jin ma yastur auratahu salla uryana. Duk wanda bai samu abin da zai suturce al'aurarsa ba, sai ya yi sallah wato tsirara, bayan da za ya samu abin da zai suturce al'aurar shi. To yanzu zai fasa sallah? A'a, zai yi sallah suntur. To sai suka ce a cikin ƙananan littafai na Malikiya, wato in akwai yanda za ya tara tulin rairai, ya fuskanci tulin rairan, ya tara tulin rairai, sai ya fuskanci tuli na rairai, tarin rairai. To amma za mu gani maganganun malamai, za mu yi khulasa game da yin sallah tsirara. Malamai suka ce, wato kamar wanda ke ɗaure, bayan da za ya samu an ɗaure shi, wasu arna sun ɗaure shi, ko wasu azzaluman shugabanni sun ɗaure musulmi, wato ɗaure shi akan laihin shi daban, ibadar shi, addinin shi daban. Sun yi mashi sintir, sun ƙi ba shi tuhahi ya sitirce al'aura ya yi sallar shi, to zai yi sallah tsirara. Wasu ka ce, wato har suka kawo misalin waɗanda suka ta yi sallah gulbi, sai ɓarawo bayan sun yi tsirara suna sallah a cikin gulbi, sai ɓarawo ya zo kwashe musu kaya ya ware. Ko da suka gama wanka suka zo su ɗebi kayansu, sai suka samu ɓarawo ya kwashe ya tsere. To yanzu kuma su da yawa ne, ya za su yi su yi, kuma ga lokacin sallah ya yi, ya za su yi su yi sallah? To malamai sun yi bayani mai hwaɗi, suka ce idan gulbin akwai a iya samun wasu wani ganye, ma'ana wasu kunnuwan itace da za a karyo su, sai mutum ya kara kunnuwan itace gaban shi, ya kara kunnuwan itace bayan shi, sai ya ɗaure. To haka za su yi, kowa sai ya ɗebo kunnuwan itace ya ɗaura gaban shi da bayan shi, sai su yi sallah kuma jam'i, su sa liman. To suka ce, to idan babu wasu itace, wani ganye da za a ɗaura gaba da baya, wasu malamai suka ce to kowa ya taye sallar shi shi kaɗai tsirara. Wasu malamai suka ce a'a, za a yi sallah da liman, sai dai wato shi liman yana gaba tsirara, mamu suna baya tsirara, amma su mamu masu bin liman kowa dole ya rumtse idanun shi. Idan ka kuskura liman ya yi ruku'i, ka buɗe idanunka ka kalli al'auran liman, sallar ka ta ɓaci.
Dole su mamu su rumce idanu har sallah ta ƙare. Kamar yadda za mu gani nan gaba, wato suka ce, wato amma wa amma ghairul mughallaza, al'aura wadda ba mai kabri ba, fasatruha wajibun, fasatruha wajibun ghairu shart. Sitirce al'aura da ba mai kabri ba, sitirce ta dole ne, amma ba sharaɗi ba ne. Dole ka sitirce ta, amma idan baka sitirce ta ba, bai zama sharaɗi ga sallar ka ta ɓaci ba, in kai namiji ne. Warrajihu, abin da shi ne ya zama magana wadda ta zama daidai, anna man salla makashufal auratil mughallaza nasiyan a'ada abadan. Duk wanda ya salla da al'aura babba buɗe bai rihe ba, wato da mantuwa ba da gangan ba, to daga baya sai tuna aihuwa ya yi sallah da al'aura babba buɗe, to sai ya sake sallah har abada. Khilafan liman yaj'alu nisyana musqitan lil i'ada. Saɓanin wanda ke cewa in dai mantuwa ce to ta saryan maka da sakewa, in dai da mantuwa ne ba sai ka sake ba. Kina akwai saɓanin malamai, magana da ta zama ingantacciya shine ya sake kawai. Wa idza alima al musalli anna hunaka man yu'iruhu ma yasturu bihi al-awra, ma yasturu bihi awratahu, falam yasta'irhu wa salla uryana batalat salatu. Nan ne muke nema. Malaman suka ce duk mutumin da masallaci ne ya tabbata a sai baya da tuwahin sitirci al'aurar shi, ya tabbata akwai wanda zai ara mishi wato tuwahin shi sallah, amma sai ƙi nemo aron riga ko wandon da zai sitirce ko yadi ko tuhon da zai sitirce al'aurar shi, sai sallah tsirara, to sallar shi ta ɓaci. Malamai suka ce kama tabtulu salatu man wajada satiran najisan aw hariran fa salla uryana fa yajibu satruhu satru awrat satru al-awra bi wahidin minhuma wal hariru muqaddamun ala najasi. Malamai suka ce hukuncin ɗaya yake kamar wanda ya samu wani yadi ko wani kyalle da zai sitirce al'aurar shi, amma sai ga kyallen kuma yana da najasa, gashi ya samu wani yadi da zai iya rihe al'aurar shi, kuma sai aka yi rashin sa'a ya ga kuma yadin na da hutsari ko bayan gari, ko kuma ya samu namiji ne shi ya samu yadi na alharini, da ya samu yadi na alhariri sai ya tuna ai sanya alhariri ga namiji haramun ne, sai ya ƙi sanya, wato misali ya ƙi ya ƙi ɗaura tuhahin mai najasa, ko kuma ya ƙi sanya tuhahin alhariri, sai ya tahi ya sallah suntur tsirara. To malamai suka ce to sallar shi ta ɓaci, domin wajibi ne ya sitirce al'aurar shi da ɗaya daga cikin guda biyun nan. Wato idan ka tsinci tufafi mai najasa, kai kana suntur, to dole ka ɗaura mai najasa ka yi sallah da najasa hakanan. Idan ka ƙi, sallar ka ta ɓaci. Idan ka tsinci tuhahin alhariri kana namiji, sai ka ƙi rihe al'aurarka da shi ka yi sallah tsirara, sallar ka ta ɓaci. To mu koma ga bayaninmu na wanda wato ya samu aron riga. Malamai suka ce kamar waɗancan masu wanka gulbi, waɗanda ɓarawo ya kwashe makaya ya ware. Aka ce to da za a samu aro na kayan da za su ishi mutum guda ya rihe al'aurar shi, to ya za a yi? Sun wanga sun diba sai suka samu ganye da za a rihe al'aura ta gaba da baya, ma'ana wasu kunnuwan icce. To yanzu kuma na mutum guda kaɗai aka samu.
To yanzu za a ba liman ne ya rihe al'aurarsa gaba da baya, kuma mu ku yi sallah sintir, sai liman ya shiga gaba, ko koya za a yi? Ko kuma sai aka samo wani ƙyalle ko wani yadi ko wani wando ko wata riga aka tsinto wadda ko aka samo aro wadda tana isan mutum guda ɗai tak, amma sauran mutane ba su samu abin da za su sitirce al'aurarsu ba. To a nan za a ba liman ne ya sa, sai liman ya ja sallah, su masu bin liman huntaye, ko koya za a yi? Malikawa manyan malamai, idan ka diba cikin dogayen littattafai na Malikawa, za ka gani sun ce idan aka samo tuhahin da ko aro ko aka tsinto ko aka ɗebo ganyen da yana suturci al'auran mutum guda, to nan limanci ya haɗi, kowa sai ya yi sallah da wannan tuhahin. Da haka za a ba sai wanga ya yi alwala, sai a ba shi ya rufe al'aurar shi, sai ya yi sallah. Da ya yi sallah sai ya kwance, sai ya miƙa ma wancan, shi ma ya zo ya yi sallah, ya kwance, ya miƙa ma wancan. Haka za a yi har kowa ya yi sallah da wato rufaffiyar al'aura da wannan tufafi da aka samu na mutum guda ɗaya tak. Malamai suka ce, to idan wato aka samu wani ɗan ƙyalle da za a iya rufe ɓangaren babba al'aura, wato mun gaya muku ɓangare biyu ne, da gaba da baya, mun karanto shi. To haka sai aka samu wani ɗan ƙyalle ko aka samu wata ‘yar fata ko aka samu wani ɗan ganye, ma'ana kunnen wani icce, amma yana rihe gaba kaɗai ba ya rihe baya. To ina ne za a rihe a bar ina? To shine malaman suka ce, to idan za a diba a gani, idan akwai wata katanga a wajen ko wani dutse a wajen ko wani icce mai girma a wajen wanda za a iya ba shi gaba ko a iya ba shi baya, to sai a rihe wajen da babu wannan ka iccen ko katangai, sai a bar inda wato inda ke da katangai a bar shi buɗaɗɗe. Kaman ƙaƙa. Misali, sai ta kama waɗannan mutanen da suke huntaye, ɓarawo ya kwashe musu kaya gulbi, sai suka taho suka samu wata katanga ko wani dutse mai girma. To shi kenan sun samo wani abin da za a iya rihe gaba ko a bar baya buɗe, ko a rihe baya a bar gaba buɗe. To malaman suka ce yadda za a yi, sai a mai da katangai, in katangai wato gaba ake iya maida ta, to sai a rihe al'aura baya, ta yadda in aka duka al'aurar baya ba za ta bayyana ba, gaba kuma gini ya tare ba iya tsinkayo al'auran mutum. In kuma wannan kariya ko icce ko katanga ko dutse, wato baya ne suke ga mutum, sai ya shiga gabansu kaɗai ya samu damar yin sallah, to sai ya rihe gaba, ta yadda ko tsinkayo ka aka yi gaban ka rihe yake, sai ka wato ka ba wannan kariyar baya. Katanga na bayan ka, ko ka duka katanga ta kare, ba a kayo ka baya, gaba kuma karihi. To haka suka ce za a yi. To in babu kwata-kwata wata kariya fasansan, babu wani abin da za ka kara, za ka raɓa gare shi, ba wata katanga, ba wani dutse, ba wani icce. To a nan ne aka ce, to idan wato an samu wani ɗan ƙyalli da wato sai liman ya sa wannan ɗan ƙyallen baya, sai inda ma muke iya kallo al'aurar shi baya, sai shi shiga gaba ya yi sallah ta yanda gaba ba a ganin shi, baya ne dama ma muke ganin shi. Amma inda ƙyallin ya isa ya rufe al'auran mutum gaba da baya, to da babu limanci, sai dai kowa a ba shi rihe al'aurar shi shi kaɗai ya yi sallah. To kun ji maganganun. Nan da aka ce tufafi mai najasa ko na alhariri. Wato malamai suka ce sallarka ba za ta inganta ba idan wato tuhahinka mai najasa ne, in kana da ikon wankewa sai ka ƙi wankewa, ko kana da tuhahin da za ka sauya sai ka ƙi sauyawa. To in ka yi sallah da tufafi mai najasa ko kika yi sallah da tufafi mai najasa, sallar ki ta ɓaci. Sai lokacin da ba ka da wani tufafi da za ka sauya, ba ka da wasu ruwa da za ka wanke, to nan ne sai ka yi sallah da wannan tufafi mai najasa kuma sallar ka ta yi. Malaman suka ce, to me yasa aka ce akwai al'aura mai kabri, akwai al'aura mai sauƙi? Ga amfanin wurin. Idan wato namiji ne kai, sai ka zo kana sallah, sai kana cikin sallah sai wato kana da wandonka dogo, kana da riga sama, kawai sai al'aura, sai abin nan najasa ta zubo ma ga rigarka ta sama. To sai ka jawo wandonka ya wuce ke cibiyarka, ka ɗaure zam kana cikin sallah, sai ka hidda wagga rigai da najasa ta zubo mata kana cikin sallah, sai ka yi jiwa da ita. Sai ka ci gaba da sallarka, al'aurarka mai kabri rihi take, sallarka ta yi. Malamai suka ce, misali, kana sallah sai wata najasa ta zubo daga sama, ta zubo ma bisan hulla. To kawai sai ka cire hullar ka yi jiwa da ita, ko ta zubo maka bisan rawani, sai ka cire rawanin ka yi jiwa da shi, ko ta zubo ma bisan alkyabba, sai ka ɗebe alkyabba ka yi jiwa da ita ka ci gaba da sallarka. Yanwa masu albarka, za mu gani sitirce al'aura wajen ɗiya mace abu ne mai girman gaske. Suka ce, wato abin nan, hukuncin, wato abin nan, allazi yu'idu salatahum likashafi aura. Mutanen da duk in suka kuskura suka yi sallah da al'aura buɗe ba su rihe ba da tufafi, sai sun sake sallah. Za mu karanto su har muri nawa ne. Allazi yu'idu salatahum fil waqti daruri li kashfi al-awrati khamsa. Akwai mutanen da ko da lokacin sallah yayi nisa sai sun sake sallarsu, matuƙar suka yi sallah da al'aura buɗaɗɗiya. Ɗaiɗaikun mutanen har guda biyar ne kamar yadda za mu karanto su. Akwai waɗanda za a ce su sake sallah, sun yi sallah da al'aura ba rufaffiya ba, to su sake sallah matuƙar akwai lokacin sallah bai hita ba. To akwai waɗannan su guda biyar, ko da lokacin ya tahi ya kusa hita, ya kusa zama ƙarshe, sai sun sake sallah matuƙar lokacin sallah bai zama ranko ba. Insha Allah kuma a gare su za mu tashi sati na gaba insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka ƙara mu rayuwar mu albarka, Allah ka karɓa wannan ayyuka namu, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma malamanmu. Ya Allah subhanahu wata'ala, ka zauna da ƙasanmu lafiya. Masu bar addu'a ta alkhairi a gare mu, Allah ka yi mu sanin su, Allah ka karɓa mana baki ɗaya. Ya Allah subhanahu wata'ala, masu biyan hilayen nan muke ta wa'azi, Allah ka sanya ma rayuwarsu albarka, ka sanya ma dukiyarsu albarka, ka sanya ma zuriyarsu albarka, abinda suke tsoro duniya da lahira Allah ka kare su, Allah ka yalwata musu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka arzita mu da ikhlasi, ka arzita mu da yi domin kai, Allah ka tsare mu da yin asara. Ya Allah.